An ƙaddamar da rabon takin zamani sama da buhu ɗaya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaita da Jibiya, wanda Honorable Sada Soli Jibiya, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin, ya bada a ranar Talata 25 ga watan 7 shekara ta 2023. A ƙaddamar da rabon takin a sakatariyar ƙaramar hukumar Jibiya. Da yake gabatar da jawabinsa, Honorable Sada Soli Jibiya, wanda ya samu wakilcin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Sabiu Maitan, ya ce:
Wannan taki da za a raba kwara 600, 617 somin taɓi ne. Akwai kekunan ɗinki, akwai injin mai akwai abubuwa. Insha Allah muna sa ran in Allah ya raya mu muna raye, nan da 10 ga wata za mu kaddamar da waɗannan kayan Allah yadda. Kuma a ƙarƙashin jagorancin da aka zaɓe mu a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, wanda ina ga ni kaɗai ne ciyaman wanda zai gwada ayyuka da suka laƙuma kuɗi kusan naira miliyan 200. Insha Allah za mu gayyato gwamna mu zo mu gwada mashi ayyukan da muka yi cikin asibiti. Muna yin wani a shimfiɗa, shi ma mun kusa gama shi. Muna akwai feeder road da muke jawowa wacce aka raba mu da muka raba mu da Batagarawa, Batsari, ina ne da wutan mu haɗe take wuri ɗaya. So cikin ƙoƙarin da Allah ya sa muka yi, mun iske asalin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukuma, Honorable Mustapha Yusuf, ya iya ƙoƙarin shi don shi ya asasa abin. An fara aikin, an ɗan yi nisa kaɗan, an kai 30%. To bayan da muka zo, cikin yarda Allah, muka karɓi ragamar shugabancin ƙaramar hukuma, muka iya ƙoƙarin mu cewa muka ga wutar nan ta kusan kammala, in banda ɗan tsaiko da aka samu na sai an ɗauke wuta daga Kano. To da yanzu mun gama wannan aikin, mun samu feeder road mu kaɗai. To in Allah da duka waɗannan ayyuka suna cikin ayyukan da za mu kaddamar wanda muka yi. A madadin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Jibiyar Kaita, Honorable Alhaji Sani Soli, ya ce a faɗawa al'umma waɗannan kaya a yi haƙuri, babu abin da za a ce sai an ba kowa, amma dai insha Allah ya iya ƙoƙarin shi, wannan taki aƙalla mutum 600 da wani abu zai amfana da shi. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah shi ƙara arziki. Muna godiya, Allah ya sa a haka. So daman shi al'amari na duniya ba kowa zai samu ba, wani zai samu, wani kuma ya samu wani abu.
Daga ƙarshe ya yi kira ga jagororin raba tallafin da su yi aiki cikin gaskiya da riƙon amana. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Siraji Ado, ya ce:
Ba mu yi son zuciya matsayin mu na shugabanni mu je gidan shugaban ƙaramar hukuma wanda kayan nan suna hannun shi sama da wata 5. Ba mu je gidan shi muka zauna muka rubuta mutanen da muke so ba. Mun dawo mun ɗora muku alhaki, ku je kowace runwa ku nemi 'yan kwamitin runwa su diba su ba ku mutum ɗaya wanda za a ba keken ɗinki. Dan Allah ku yi mutane adalci a shugabanci, an muku adalci, wannan yana gare ku. Kuma mun tara ku gaban stakeholders, mun hidi muku cewa inda ba a yi daidai ba, tun daga Riko hafafara, shugaban ƙaramar hukuma ya san mutanen da ake siyasa da su, za a sa inda ba ku yi daidai ba za a canza. Ya rage ruwan ku yi daidai. Fatanmu mun sani muna kuma tausan ku ga wannan alhaki da muka ɗora muku na zaɓo wanda za a ba wani abu daga cikin al'umma. To ku yi dan Allah, ku yi dan Allah. In kun yi dan Allah, Allah zai hidda ku. A ƙarshe, matsayina na shugaban jam'iyya, ina godiya ga Allah da kuma shi mai girma Honorable Sada Soli da ya kawo wannan alheri yadda ya bada shi nan Jibiya 617,000, to an bada shi a Kaita. Muna mashi fatan alkhairi, Allah ya sa ya yi haka.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, sakataren karamar hukumar Jibiya, Honorable Muhammad Lawal, ya bayyana cewa:
Muna ma kowa barka da zuwa wannan wuri, kuma muna addu'a yadda aka zo wannan wuri, Allah Ubangiji ya sa a yi taron nan, abubuwan da za a bada Allah sa su amfani kowa, Allah Ubangiji kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Daga ƙarshe, a madadin sauran wanda suka amfana da tallafin, wasu daga ciki sun yi godiya da fatan alkhairi ga Honorable Sada Soli Jibiya.
Sada Soli ya cancance yabo ko ina, ya yi ayyuka da dama, sai dai maki Allah shine zai ce Sada Soli bai yi ba. Duba da irin yadda ya mamu tun daga sola ta ruwa, sola ta wuta, Jibiya mu yanzu ko ba NEPA, Jibiya faras take.
To muna godiya ga Sada Soli irin taimakon da yake ma al'umma.
Wannan abu mai godiya ne. Muna fatar Ubangiji Allah kada ya tsaye da abun haka. Allah ya ƙara ka irin wannan abun. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya bada babban rabo. Muna mai duk wanda ya taru wannan wuri addu'a, Ubangiji Allah shi maida shi gida lafiya.
Farko dai muna yi ma Allah godiya da kuma da irin ƙoƙarin da shi wannan uba namu Honorable Sada Soli yake yi a ƙaramar hukumar mu ta Jibiya da kuma Kaita. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga shi, Allah ya ba shi kujera wanda ta fi wannan.
Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.